To, masha Allah, yau Allah ya nuna muna wannan rana da kuma abin da gangan siyasa ta fara, kuma gangan kuma ko ta ina ne, ba a wannan fatin na APC din kai ne, kowane fati yanzu sun fara sai da fom. Sai na ji mutane suka ce wajibi ne na karɓa fom nan, shi yasa muka zo yau muka karɓa fom na saya takarar sanata a ɓangaren Adamawa ta arewacin Adamawa. Kuma ina gan insha Allah, Allah da ya ba mu a 115,000, shi kuma zai sake ba mu a cikin wata shekaran da za mu zo da za mu sake yin takara. An sha magana ba kamar ku 'yan jaridu ba, wane ne za me yasa ba za a yi kato bayan kato ba, ko a yi ce za a yi ɗan tsinke ba? Abin da aka faɗa, inda Electoral Act ɗin ya faɗa, ya ce kowane jihar abin da take so ta yi shi za a yi mata. So kamar jihar tawa ta Adamawa, mun san abin da ya faru da mu, an kuma fannin constitution na party ta ba mu izini a je a zauna da mutanen exco na jihar a duba wani irin primary za a yi. To yanzu mutanen Adamawa suka amince, suka ce a yi 'yan tsinke. Saboda menene? Mun gan harin da aka sama a ƙasar nan, daɗin da muka ji tun da hawan Baba Buhari ya zama shugaban ƙasa, an samu sallama a ɓangaren can, an kuma ba mu so mu tada wani abu. Abin da ake magana, in ka ce za ka yi kato bayan kato, ta za ka san wane ne 'yan APC? A yanzu nan mun ji ma waɗansu ma fatin hamayya sun fara nema fara printing fatin amin katin APC, suna raba ma mutane saboda su ta muna miskila. So akan da yasa ne muka zo muka ce to za mu yi 'yan tsinke in da za a yi kato bayan kato. To ai kawo wani abu, matar shugaban kasa ai ta kawo magana da a ce kowane jiha in za su iya kawo mace ɗaya sanata, mata kuma guda uku su zo yan gida min zuwa a ci zo cikin majalisa tarayya. In aka yi haka zai yi. Amma da muka yi meeting da wadatan da na yi, na ce musu a in ana so da gaske mata su zo, gwamnatin jihar nan su fitar da mata daga wajenmu su banda ba ka ba ma mutum kati amin form kyauta, kuɗin da zaka je ka zo na kuma ka yi siyasan kuma ina zaka samu? So gara mace ta karɓa form ɗin, su gwamnonin su fitar da mata su ce ku je ku biya form, mu za mu biya, za mu ɗauka muku incin maganan siyasa. In aka yi haka zai yiwu. A ƙasar nan ana magana ko ga Kenya ma yanzu ta fitar da mata sun fi yawa ma a majalisa, ban tale wani abu. Amma maganan addini da kabilanci nan ya kamata mu aje shi. Cause na tambaye wani lokacin da ake siyasa, me yasa ake fitar da mata a kulle su zo su dangwalawa? Amma aka zo kuma a ce mace ta fita ta nema abu, za a ce mata a'a. Amma ina gan gradually, insha Allah, shekara mai zuwa in muna cikin masu rai kuma Allah ya ba mu sa'a, za a samu mata a cikin majalisa.